Wata hankuri, ka ba abincinka, ka ba abin shanka, ka nisanci iyalinka tun keto alfijiri a faɗuwar rana. Ka yi hankuri, kana jin yunwa, ba wai ba ka jinta ba, amma saboda kana neman yadda Allah ka haƙura. Da ka so sai ka shige cikin ɗaki ka ci abinci ka hito ka nuna azumi kaka. To da wannan ne Allah shi ko Allahu Akbar ya saka mai azumi abinda bai saba kama kowa ba. Al'ashar ya ce alhasanatu bi ashar amsalha illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi. Ya ce aikin ɗan adam kyakkyawan aiki ɗaya za a lunka mai zuwa 10 zuwa 700, linki 700. Sai Allah ya ce illa siyam, sai azumi, fa ana aji fa innahu li, azumi nauni, ya ba abincinsa, ya ba abin shansa, li ajali, don ni. ‘Yan uwa, wanga azumi mu zan ki tuno irin waɗanga hadisai, wallahi za mu ƙara jin ƙarhi, ƙara riƙewa ga ibadar da muke, za mu ƙara jin ƙarfin gwiwa don abin da a cikin hikimar sani irin waɗannan za ka ji a Allah ga abin da ya ce abin da zai bani, sai ka ƙara jin zabura. To amma in kana yi kana jin dai ga kanan dai tun da an ce ayi kai dai ka hito ka ce kaza, to kaga ba ka ɗaya da wanda ka azumi yana da shauƙi, yana da bege, yana jin ƙarfin gwiwa, yana da nishaɗi, saboda ya san alkawalin Allah ba ya tashi. Don haka matsayin azumi ya kai raƙibu da atidu masu rubuta kiraman katibi na ɗinnan ya yi ƙarhinsu. Allah ɗaya san ladar da zai ba mai azumi. ‘Yan uwa, mu zanki hararo irin waɗanga maganganu daga Allah da manzonsa na irin falala waɗanga abubuwa. Shi yasa manzon rahama ka ciya man sama ramadana imana wa ihtisaba, man qama ramadana imana wa ihtisaban, ma'ana qiyamul layl, tarawih da sallolin dare, man qama lailatul qadari imana wa ihtisaban. Kuma wannan ya sa in ƙara tunatar da mu kayan azumi, kai ta addu'a Allah ya sa ka dace cikin azumi. Cikin abubuwan da cikin azumi ya kamata ka sa ga addu'a da lailatul qadari. Mu ta roƙon Allah cikin addu'o'in mu cikin kwanakin ga Allah ya sa mu dace da tsayuwar daren lailatul qadari. Ma haruma ha faqad hurima. Duk wanda an ka haramta ma daren qadari bai samu ya ibada ciki ba, to in kana samun maharum to shine maharum ya khasara, an haramta mai komai. To haka cikin addu'o'in mu waɗanda kwanuka da muke ciki yanzu muna 10 na farko yana batun ya ƙare, saura kwana 2, sai nan gaba in wani sati ya zo muna tsakiya haka, daga nan sai ka ji na ƙarshe. Shikenan ya tafi. Yanzu wannan kwana 8 ‘yan uwa, ka yi ba ka yi ba, duk abin da ka yi ya sun riga har sun wuce ga lissahin har abada. Sakan guda cikin waɗannan kwana 8 wallahi ya bai dawo mana, ya tafi har abada abada. Da haka ba ƙaramin sakaci ba ne mutum ya dai ya adda kai ne da lokacinsa wanda yake mafi tsada. Shi yasa Allah ya rantsuwa da shi, wal asr innal insana lafi khusr. Kuma ka sani ni da kai mu ne lokaci ga yana bayyana, ga hurhura ta haito muna shekara irin 50 kana na yaro, yanzu ga ka hurhura. Haka kwanuka ne da yini da dare, haka suka tahiya suna aiki gare mu. Shikenan wata rana sai ka ji ka sai a ce mara gayuwa ne ka gangara, mun tahi cikin kabari, shikenan mun tahi da abin da mun kai na aikin ƙwarai ko shikenan babu kuma da wata dama, shikenan. Don dama guda ce rayuwar da Allah ya bamu da irin waɗanga lokuta masu albarka irin wannan wata.
Tun farkonsa har ƙarshensa alkhairi ne, kai har ƙarshensa ma ya farkonsa, tun da cikin aka ƙarshensa aka fatan Lailatul Qadr 10 na ƙarshe, ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nema. Ka ɗan uwa, wallahi mu ci gajiyar lokutan da damammakin da Allah ya bamu. Opportunity once lost in the tura hardly be regained. Mai musu gyara. Don haka mu kula, mu kula fursa, alfursa alfursa ya sa'imu. Wallahi dama ga ta nan dama ya masu azumi, kaka yadda haka magabata suke in har waɗanga lokuta ba ji ba gani, ba ji ba gani, kowace minti suna auna shi. Kadiba a ce cikin yini da dare so biyu mutum ya saki Kur'ani, so biyu ya saki Kur'ani, ko da zai ƙare wata kwana 30 ya sauka so 60. Magabata haka suke. Mu sai dai addu'a, sai addu'a, sai addu'a. Yau yanzu wasu su magabata yau sun sauka Kur'ani so nawa?
16.
16 yanzu. Ni da kai, da kai da ku mun sauƙi Kur'ani cikin kwanakin nan. Kuma har aljanna muka bida, irin ta Abubakar, irin ta Umar, irin ashe. Ashe. Ashe musu in ji Hausa. Manzon Rama na cewa ga hadisin da Albani hassana cewa ala inna salatu la galiya ala man khaba adalaja wa ma adalaja baligal manzil. Ala inna salatu la galiya, ala inna salatu lahi aljanna. Tace aljanna kuma tsada gare ta. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil asarhum yastaghfirun tatajafa junubu anil madaji. Haka suke fa tuttur, ba wai kawai wani lokaci ba, sai dai su ƙara, ba yau su yi baya ba. Ba irin mu yanzu bayan Ramadana shikenan kuma sai mu a ungulu ta koma gidanta na tsami. Haka suke. To shine yaka faɗin irin matsayin al'umma.